Duniya wa karahiyatul maut. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai faɗi siffa guda biyu, yace ita ce raunin da ya samu musulmi a wannan lokacin, shine son duniya da tsoron mutuwa. To me son duniya da tsoron mutuwa? Ai wannan abu ne wanda yake zahiri, kowa yana son duniya, kowa yana tsoron mutuwa. Amma menene ake nufi a nan gun? Son duniyar da ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da manzansa, kawai me zaka ci, me zaka sha, me zaka tara, wuce gona da iri. Tsoron mutuwa ba wanda zai tsoron, baya tsoron mutuwa. Amma tsoron mutuwar da zai baka cewa duk abu ko gaskiya ce da komai ba za ka yi ba. Cewa tsoron mutuwa, cewa kai kana tsoron haɗuwa da Ubangiji maɗaukakin sarki saboda ka san aikin da kake aikatawa na asha. Ka san cewa baka samu mulki ba sadda kai tsafi, sadda kai ƙarya, sadda ka cuci wancan, sadda ka ha'inci wancan. Duk kuɗin da kake samu kake fantama da su, kai kanka in ka kwanta bacci inda imani baka iya bacci, domin ka san ta yaya ka same su, ka san kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa kake bala'in tsoron mutuwa, saboda ba Allah a gabanka. Amma ba irin tsoro ɗin nan ba na adi wanda kawai zan ji ina tsoron mutuwa, amma da zarar mala'ikun rahama sun sauko zan yi ta cewa Allah Allah ku zo ku ɗauka, ku zo ku ɗauka, saboda na ga jin daɗin da ya fi duniya. Shi ko mai tsoron mutuwa in mala'ikun azaba suka zo to sai rinka tsoro don ya san inda zai je. To wannan shine, kuma wannan shine ummul aba'is dukkan raunin. Yau ka duba da 'yan Falasɗin suka ce ba su tsoron mutuwan, ba sa komai, suke tafiya, mutum ya tafi da bom a hannu ya tunkari dabba ba motar yaƙi ya je makala. Yanzu motar yaƙi, amma Isra'ila sun rasa ma yadda zai, yanzu motar yaƙin suna yi mata wani keji a rufe ta, ita kanta sai an rufe ta don ka aje musafatu sifir. Motar yaƙi tana tsaye tana duba da kwamfutoci a cikinta duk wanda ya motsa, domin motar da an gina ta an ƙera ta da kuɗi masu tsada saboda wannan ko'ina ana kallo. Sannan ga wasu snipers ƙannasun a gefe suna kallon wa zai zo, amma yaro ya taho duk ba su gan shi ba. Kawai abin da yake karanta in ya ɗauko bom ɗin, waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan, kawai yake karantawa, ko takalmi babu, ya je ya shiga ƙarƙashi ya ajiye ya fito ya tashi. Kaga babu tsoron mutuwa. To wannan shi yasa sai musulmi sun zama cewa ba sa son duniya, ba ana duk wani abu na duniya ba zai ɗauke su ba, matuƙar za a bar addini da Allah. Kuma duk wanda ya taɓa addini ba za su ƙyale shi ba, ko da kuwa za su mutu. In ko muka rasa wannan, to shikenan mu saurari al'ummatai za su yi cincirindo a kanmu kamar yanzu yanzu aka yi mana. Malam ya ce wal qas'a wi'a yu'kalu fihi, wani mazubi ne da ake ci a ciki. Wa kana yuttakhadhu min al-khashab ghaliban, so da yawa ana riƙe shi da katako ko da itace, kamar babban akushi, daran akushi. Wal gusa, abin da ake ma yaji fawqa saili, abin da yake zuwa a saman ruwa, mimma ya hamiluhu min az-zabadi, abin da yake ɗauka na kumfa, wal wasakh da kazanta, wa ghairihi, wanda yake ɗauko shi a sama. Wal wahanu fassarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi hubbi dunya wa karahiyatil maut. Rauni kuma manzo Allah ya fassara ta shi da son duniya da tsoron mutuwa. Yace wa hadha al-hadithu, malai ya ce wannan hadisin min dalailin nubuwa wa alamatin min alamatis sa'a, yana nuna dalilai akan annabcin annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma alama ne daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Faqad tada'at umamul kufri, yanzu ga al'ummar kafirai duk sun kira sun mana ca, kamata tada al'akalatu ala qas'ati ta'am, kamar yadda ake yin kira a yi ca akan daren abinci. Wa sababu hadha hawan, malam ya ce sababin wannan kaskanci da musulmi suke ciki, laysa lil qilla fil muslimin, ba cewa mu kaɗan ba ne ba, miliyar.
Bal hum kasra, suna da yawa, walakinnahum gutha wa zabat, gutha ne da kuma kumfan kogi ne, kallazi yahmiluhu sayl, wanda ruwa yake ɗaukowa, kogi yake ɗaukowa, la wazana lahu, ba da nauyi. Wa hadha halatul ummati yau, yanzu shine halin al'umma. Daula fa Isra'ila nawa take, amma daula 57 ta musulmi ta taru za ta yi ƙarariya za ta yi, amma Isra'ila ba ta damu ba. Asali ma da aka tambayi Netanyahu me yayi, izgilanci kawai ya ce aikin banza ne. Daula 57, duk wannan daulolin abinda ma daular arna ma suka yi ba su yi ba. South Africa kai da yawa daga cikin daulolin musulmi abinda South Africa da su Bolivia ma da su Uruguay suka yi ba su yi ba, sun yanke alaka ma alal akalli da Isra'ila. Amma mu daulolin mu su Najeriya, su Senegal, su Misira, su waye ba ma su iya yankewa ba. Mummunan magana ma ba su iya faɗa saboda rauni. Daular arnama tsantsan waɗanda ba musulmi ba sun yi fito na fito, sun yanke alaƙa. Ma mu musulmi tsoro ma muke ji mu ce mun yanke alaƙa da Isra'ila. Daula 22 da ta zagaye Isra'ila, duk wani abu da ka sani na mai fetur, na gas, na girki, na kayan abinci, na khadarawat, kayan marmari, duk daga wannan daulolin ake ma ba su iya yankewa Isra'ila ba. Kai asali ma yanzu Isra'ila ƙiri-ƙiri Netanyahu ake tambayarsa yana cewa Saudiya da Imarat su za su biya duk asarar da suka yi a yaƙi, kuma su za su biya ɗin. Saboda shugabanninsu su bin Salman, su shi Zaid ɗin nan na Dubai, su Sisi, duk Yahudawan Larabawa ne, gara ma Yahudawan da su, don manyan Yahudawa ne. Kuma su saboda tsabar jakanci an juya musu, an nuna musu sun yi imanin kamar cin nasarar Hamas faduwar daulolinsu ne. Su kuwa ba daulolinsu suke ji ba, musulunci suke ji ba. Kawai su dai ka a ƙwace musu mulki, don haka za su goyi bayan kowa ya kashe musulmi don kan mulkinsu su dai ya tsaya. Kuma ba su san mulkinsu yana da lokaci. In Allah ya ce yau Ali Saud sun daina mulki a Saudiya, wallahi sun daina duk bala'in da suke. In yau ya ce 'yan Dubai, Ali ibn Zayed sun daina, sun daina. Allah ne ya ara musu lokaci, mu mun sani. Ba wani ƙarfin wai iya ɗaure malamansu ba da kisan mutane da tsayawa, wallahi ba shine ba. Allah ne ya ƙyale su, li kulli ajalin kitab, suna da lokaci. Wani lokaci wallahi sai tarihi su kashe yanzu sama da malamai 2000 a ɗaure a Saudiya. To nan duk aikin banza ne, bari dai ƙarshen su ya zo ka gani. Wannan shine musulmin gasu da yawa amma aikin banza. La wazana lahum, ba su da wani nauyi duk yawan mu. Yace faqad tajawaza aduduhum al-alf miliyon, yace musulmi adadinsu sun fice miliyan 1000, biliyan 1 ne. Lakinnaha kasara kam la kaifa, sai dai yawan na su kaza ne amma ba yaya suke ba. In ka duba halayensu duk shirme ne, suna ne kawai a musulunci. Biliyan da wani abu amma suna ne kawai. Kai yanzu inda a ce ko mu a Najeriya nan, a ce mu musulmin Najeriya gabaki ɗaya wai tare muke, musulmi ne mu na gaske, ko musulunci muke bi, kai ya za a yi wa'annan su zama shugabanninmu su Tinubu? Ya za a yi masu zama shugabanninmu? Wallahi in aka kirawo kama aka ce zo ka yi, wallahi ba za ka yi ba. Amma rubabbu ne mu, aka kawo mana rubabbu irin mu. Mu ma ƙarya ce. Duk wanda ka bi a sana'arsa, in ɗan ƙarami yana zago yana zagin shugaba abu nan, in ka bi shi macuci ne.
Illa man rahima rabbuk. In ka bi shi macuci ne shi ma. Domin ba abin da zaka wa zaka yi yanzu, wa zaka yi alaka da shi ka sake? In magini ne, in makeri ne, in mai sai da mai ne, in mai sai da kayan abinci, in lebura ne, kowa ne, kowa in zaka yi alaka da shi kana ja yana ja, yana so ya cuce ka, kana so ka gane. Haka za a yi, haka za a yi, haka kawai ake. Duk wanda za ka yi alaka da shi haka kuke alaka. To baka da siƙa. Kamata a ce in kana cikin musulmi ba ruwanka da wa za ka saya a wajen shi, wa zai sayar ma, wa za ka yi mu'amala, kana da aminci. Kamar yadda ɗaya da sahabbai yake faɗa, ya ce wallahi yanzu mun shiga tashin hankali. Da ya shigo lokacin tabi'ai ma yake cewa, ya ce lokacin mu fatsarar sahabbai ba mu san ma wa muke saya, wa muke saya a wajen shi. In musulmi ne tsoron Allahnsa zai kawo mana, in ba musulmi ba ne ba shugabansa zai kawo mana in ya cuce mu. Ba a magana cuta. A da sai mutum ya zo ya kasuwanci, ya bar kuɗinsa, ya bar wani abinsa, a yi shekara ana cigiya. Ɗan kasuwa yana cigiya, ina wane ya zo ya yi sayayya, akwai sauran kuɗin shi. Kuma ko mu a Najeriya haka ne, haka da ake, haka muke. Ka duba farko-farko an yi hira da wani inyamuri a Zamfara ya zauna yana musulmi. Aka tambayi inyamurin me yasa ka musulunta? Tsoho ne wanda ya daɗe yanzu da mutuwa, amma hirar tana nan. Aka yi hira da shi, a matsayinka na babban mutum wanda ka zo arewa aiki, me yasa ka musulunta? Inyamurin na ya ce wallahi shi babban abin da ya sa ya musulunta abu ɗaya yi. Ya ce su gwamnati take aiko su a lokacin su zo su sai gyaɗa su biya kuɗi, to da auduga. To suna zuwa sai su ba manoma kuɗi, sai su ba su auduga. Sai ya je mu'amala da wani a Zamfara zai sayi auduga, sai ya ba shi kuɗi, sai ya ɗora mar kusan da yawa kuɗi a ciki, sai ya ba shi kuɗin, shi lissafinsa ya lalace, bai iya tunawa ba, ya tafi. Da ya dawo shekara mai zuwa sai ga mutumin nan ya zo wajen shi, ya ce ka tuna ni? Inyamurin ya ce mishi ban tuna ka ba. Ya ce ai ni ne wani lokaci da ka zo ka sai gyaɗa a waje na kaza da kaza da kaza. Ka ce eh eh eh, amma ba zan iya tuna ba, ka san ina sayar da mutane. Ya ce to ka ɗora mun fan kaza, shi yasa da na je na ajiye su ga fam ɗin. Ya ce da ya zo ya miƙa ma kuɗin, ya ga irin kuɗin da ya bashi ne bai canza su ba, su ne na wannan ranar da ya samu, su ne dai fam ɗin ya riƙe. Kuma ya gan shi cikin talauci. Ya ce a'a, ya ce kana cikin wannan buƙatar, me yasa ka riƙe kuɗinka? Ya ce to ai ba nawa ba ne ba, Allah yana kallo na. Ya ce kawai abin da ya ce mu. Ya ce sai na bi na ce to, in ya birin nan ya ce to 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 bari in jaraba, watakila wannan wani mutum ɗaya ne aka samu daga cikinsu. Sai ƙara samun wani ya zo jihar Katsina, ya ce wajen Funtuwa, sai auduga da gangan, sai ƙara wani kuɗi a cikin manoma, sai tafiyarsa. Shekara mai zuwa yana zuwa Funtuwa ɗin ya iske mutumin, ya zo ya ce ma ai ranar da muka yi sayayya da kai ga kuɗin da ka ƙara min. Ya ce kai wai me yasa baka kashe ba? Ya ce ai Allah yana kallo na. Sai dandanan inyamurin nan ya ce wane ne, ina Allah nan naku yake? Ya ce ai gashi gashi, shine dalilin musuluntarsa. To ji fa da al'ummar mu yanda take. Al'ummar mu yanda take amana. Da kuɗi za a zuba tun daga kara ko daga wafa a wannan kurar ta ajingi ajinji ajinni wanda ake turawa a cika ta da kuɗi a turo ta, in ta lalace nan ake barin ta fa akan titi a tafi washe gari a zo a tura ta, wallahi ba a ɗauka ko sile ɗaya. Kowa ya san kuɗi ne a ciki. Aminu Ɗantata yana ba da labari ya ce Alasan Ɗantata an taɓa ɗaukar kuɗinsa za a tafi da su a suwa auduga, jakkai ne cike da lodin kuɗi suka kauce hanya suka tafi, su masu bin su suka yi bacci kawai suka aka neme su aka rasa. Shikenan suka ba da cigiya, gashi duk ƙasar Zaria an san nan ne a nemo jaka, aka yi ta cigiya ana cigiya. Can sarkin Zaria ya bugowa sarkin Kano Wannan cigiyar da aka kawo mai kuɗin nan a jakai an gansu, aka je aka ɗauko, aka je aka taho da jakan. Alasan Ɗantata ya juye su mangala mangala, ya ga sisi ba a ɗauka ba. Kuma da kuɗin wannan sanda suka yi wajen sati 6 suna yawo a gonakai, suna sana'a, suna ci da wannan kuɗin, ba wanda ya juye kuɗin. Har aka ji labarinsu aka kai su fada, ba wanda ya ɗauki ƙwandala a cikin kuɗin. Kuma waɗannan mutanen fa duk cikin talauci suke, abin da za su ci da gaske suke, amma mutum ba zai iya ɗaukar abin da ba nashi ba. Haka fa muke da muka zo irin wannan lalacewar, lalacewa ta ƙarshe, muka zama ruɓaɓɓu, kowa baka iya amincewa da shi. To wannan shine shine gusa'iya ɗin. Kaji ana gusa'iya, to wannan ita ce gusa'iya. Mun lalace, ba amana, ba ma wanda baka sani ba, wanda kake ta matarka sai ka yi da gaske cutarka take so ta yi, ɗanka cutarka yake so ya yi, sai wanda Allah ya kiyaye, abokinka cutarka, ƙananka, wanka, kowa in dai mu'amalar kuɗi ta gajja a tsakaninku sai ka yi da gaske, zai shirya ma ƙarya kawai don ya ansa. To wannan ita ce gusa'iyar. Malam ya ce fal mahabatu, tsoron nan tanzu'u min qulubi a'da'ihim, za a cire ta daga zuciyar maƙiyansu. Fa yastakhifuna bil muslimina, sirena musulmi, fa yuharibunahum wa yaghzunahum, siyaƙe su. Wa zalika indama quzifa al wahn, yayin lokacin da aka jefa musu rauni, wa huwa hubbud dunya wa karahiyatul maut, shine san duniya da ƙin mutuwa da tsanar mutuwa. To sai malam ya kawo mana wannan yaƙin tarihul isti'mar al-gharbi lid-duwal al-arabiyya, tarihin yanda turawan yamma suka mallaki ƙasashen musulmi, 'yan mulkin mallaka. Za ka ga Birtaniya, Faransa, Italiya da Faransa, duk ƙasashen da suka raba gashi nan ya faɗa. Birtaniya, Urdun, Birtaniya, Palestine, Urdun, Iraq, Faransa, Lebanon, Suriya, Italiya, Libya, Faransa, Misira da Birtaniya, menene duk gasu nan. Jazair, Faransa, wanda Jazair Faransa a cikin Algeria sadda suka kashe, sadda aka samu ake cewa ma Algeria baladu miliyon shahid, sadda suka kashe mutum miliyan 1. Kuma yanzu haka suka tara butun abin nan kwakwalansu, yanzu suna nan a muthaf, a museum a Faransa, sun jujjuye, sun jazzana su, sun ajiye su. Za ka ga kwarangwal ɗin kawunansu yanzu suna nan a museum, a muthaf, a museum ɗin Faransa, sadda suka kashe mutum miliyan 1. To haka a Italiya, kun san kowa ya san yaƙi da Umar Faruk da aka yi, shi kaɗai ya tsaya ya ce bai yarda da isti'imar Libya ba, har zuwa aka yi musulmi, ƙasashen musulmi kamar yanzu yadda ake yi, ƙasashen musulmi suka same shi suka ce to kai yanzu ya kake yi abin da suka ce ma Umar Mukhtar, suka ce yanzu ya kai ya za ka yi da Italiya, mutanen da suke da jirgi, kai kana ƙasa da dawakai, suna da motocin yaƙi da jirage. Umar Mukhtar me ya ce musu? Ya ce shin wai jiragen da suke da shi a ƙasan al'arshi yake ko saman al'arshi? Sai aka ce mishi ai jiragen a ƙasan al'arshi yake. Ya ce to ni na ta'allaka zuciyata ga saman da al'arshi, don haka na ta'allaka zuciya ta abin da yake sama da su. Kuma haka aka yi gwagwarmaya har da Libya ta fita. To yanzu ma wannan isti'imar ɗin jadid, wannan cin kashi da Yahudawan duniya wanda suke kunyata kullum, fatanmu Allah madaukakin sarki ya sa ƙarshen su ne. Allah ya kawo mana ƙarshen Isra'ila, Allah ya kawo mana ƙarshen Amerika, Allah ya kawo mana ƙarshen Faransa, Allah ya kawo mana ƙarshen duk wasu maƙiya addini da wanda za su ciskuna wa musulmi. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara tarbiyyarmu, Allah ya yafe mana, Allah ya ji ƙan iyayenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.